العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Ba mu gushe ba muna tattaunawa dangane da wannan aya ɗin ta 60 ta suratul Ma'ida, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana dangane da Yahudawa da irin matsalar da suke da shi na suka da ta'assubanci, na sukan duk wani wanda ya saba musu, ta yadda suke ganin duk wanda ya saba musu ko da yana cikin bin Allah subhanahu wata'ala da bin dokokin Allah, to su a wajen su ba za su karɓi wannan mutumin ba. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari dangane da cewa to fa a baya akwai wasu daga cikin waɗanda suka fanɗare wa hanyoyin Allah, Allah ta'ala ya ainihin hukunta su babban hukunci, wanda wasu su Allah ya mayar da su aladai, wasu birai. Fatubayyana anna ulaika allazina shamalatuhum la'natullah. Ayat ta bayanin cewa akwai wasu waɗanda la'anar Allah ta game su, kuma sakhahum qurudan, Allah ya shafe suka zama birai wa khanazir da aladai. Wallazina ya'buduna at-taghut wal asnam, wanda ke bautawa tawagitai da gumaka, innama ya'ishuna fi hadhihi ad-dunya, wayannan suna rayuwa a wannan duniyar ne, wa fil akhirah, hakanan a lahira, wad'an aqwa min hadha al-wada, suna rayuwa a cikin yanayin da ya fi muni daga wanda suke ciki, li'annahum ibta'adu kaseeran an tariqil haqq, saboda sun nisanci gaskiya nisa mai tsawo, wa an jadati sawab, sun kauce wa express, babban titi na dace da daidai. Ayan na cewa man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi, wanda Allah ya tsinewa ya fushi da shi, waja'ala minhum al-qiradata wal khanazir, ya sanya birai da aladai daga cikin su, wa abada taghut, masu bautan gumaka, ulaika sharrun makana, wayannan su ne masu sharri a guri, wa adallu an sawa'is sabil, kuma su suka lalace, suka fi kowa bata daga hanya madaidaiciya. Wa sanatatarraq ila ma'anar masku, ya ce za mu magana akan me ake nufi da shafewa ɗin nan. Nan gurin shafewa akwai maganganu da saɓanin malaman tafsirai. Shin zahirin jikinsa aka shafe, aka maishe su siffansu ta canza, mutum ya zama ya koma yana tafiya irin na alade, ya zama kamar alade da kaga fuskar shi haka nan an shafe shi ne ya koma ya zama biri sak, da ka gan shi da irin ɗabi'un biri na tsalle dawa bishiya da ɓanna, ya zama biri dai, aka canza mai kalar halitta ko kuwa kwakwalwar ce aka canza ta haka nan. Akwai abin da malamai suke magana darasin na akhlaq da ake ce mishi tajassudul a'mal. Wannan darasi na akhlaq yana da zurfi mai kyau, cewa ranar lahira kowane mutum zai bayyana ne a cikin irin siffar da ya siffantu da shi na irin ɗabi'u da halaye. Wasu a ran lahira za a tashe su da siffofi na karnuka, siffofinsu kenan a haka suke, saboda wannan ɗabi'a ita ce ta yi tajassudi a jikinsa. Wani da siffan alade, wani da siffan biri, daidai gwargwadon yadda ka ɗabi'antu. Kai wasu mutanen ma waɗanda suka kai ƙololuwar na kamala da mukashafa suna iya ganin hakikanin mutum a hakan. Imamai kan sun sha bani ya sun nuna wa mutane ma da yawa. Ɗaya daga cikin a'imma wani lokaci da ya je aikin haji, sai zama ga tarin adadin musulmi, ga yanayin mutane.
Sai wani daga cikin mabiya imamai yake ganin cewa to ai ibn Rasulullah, yanzu waɗannan mu'minan da irin ɗaukakan da musulunci ya samu da ire-iren waɗannan za a iya kawo sauyi a cikin al'umma. Sai ce kana tsammanin kowannen su yadda ka gan shi haka waƙi'insa yake? Sai ya shafi fuskar shi kawai, sai ya ga mutane, ɗaiɗaiku ne a cikin su, can ɗaya, can can ɗaya, kowa dabbobi kala kala. Ya firgita, ya ce to haka suke wa'annan ɗin daga gani dabbobi, wannan ka gan shi ga irin yanayin shi, wata halitta mutum ɗaya zama yana da halittar biri, kare, dila, saboda duk yana da wa'annan ɗabi'un a tare da shi. Shine tajassudul a'mal, irin sifar shi sai bayyana hakikanin sa haka ne. Sai ya shafe shi koma baya gani. Ya ce to haka suke, su suna ganin waƙi'in mutum. Ko a kummana da irin wannan malamin Ayatollah Bahjat, marja'i ne, Allah ya ji ɗansa, yana cikin waɗanda Allah ya makashafi mai ƙarfi ta yadda ba safai kan so su haɗa ido da mutum ba, saboda gudun kai ya gan shi akan hakikanin. Allah yana nuna mishi wannan. Wasu bayan Allah suna da wannan tsarkin, suna da irin wannan mukashafa ta yadda kowane abu ya faru za su iya. Alama Tabatabai wani lokaci yana cikin karatu, sai wani ɗalibin shi sai ya karantarwa, ya zo a gurguje ne ya samu aji, sai a ƙarshe kira shi, ya yi mai magana, ya yi mai raɗa a kunne, sai aka ga ɗalibin ya fuka, sannan ya ci gaba da karantarwa. Daga baya sai ɗalibai suka ga me ya faru ne, ga shi bai dawo. Ne alama ya gaya mu, sai suka nace sai sun gan shi, sai suka je suka same shi, suka yi mai magana cewa me ya faru, mene ne? Sai da ya gaya ma, ya ce wallahi kuskure aka samu bayan sallah asuba, kafin a shigo aji bacci ya ɗauke shi, sai mafarki. Su kaga janaba ta kama shi. Lokacin da ya farka ya ga lokacin shiga aji yayi, sai ya shigo aji bai wankan janaba. Yana shigowa alama ta tsawa shi ne ya kira shi, ce me yasa za ka shigo ba kai wanka ba? Ka kai wanka. Ya gaya mu tafi kai wanka. Irin wannan kashafin bayan Allah suna isa zuwa gare shi ko ba sa isa? Suna isa. A al'umman sauran musulmi da akwai, idan wasu waɗanda su addinin su akwai ɗan gurɓacewa ta yadda ba a iya samun wali a cikinsu, to kasa aibata waliyai a sauran gurare. Wallahi akwai. Ayatullahi al-uzma Shaykhul Azam, wanda haka su Imam Khomeini suke kiran shi, malamin malaman su Imam Khomeini ne da irin sai da ku'i. Akwai lokacin da wani ɗalibi ya matsa mai da an shiga aji yana fara bahasi sai iskali, saboda kun zama raji'un mu suna karantar da ba su kare, yana jin zafin kai. Sai wata rana ya kirawo shi, sai mai magana a kunne. Tun daga lokacin sai ɗalibai suka ga yanzu ya shiga taitayi shi, da duk abin da ya faɗa sai ya yi mai magana. Sai wasu suka same shi cikin abokanan karatu suka ce wai me yasa ne mai Shekul A'azam ya gaya da mun ga gayen da kake? Sai ya ce wallahi wani mafarki yayi, yana ya daɗe yana tawassuli da Imamu Ali, sai mafarki Imamu Ali ya kama kunnen shi ya karanta mishi bismillah. Da ya tashi sai ya ji kai shi malam ilimi kamar ya fashe. Wannan ilimin da yake fusgan shi yake zuwa yake challenge din Shekul Azam, ya ce duk duniya ba wanda ya taɓa gaya wannan mafarkin. Ya ce da Shekul Ansari ya ga abin na shi yawa, shi ne ya kira shi ya ce wannan da ya karanta maka bismillah, ni ya haɗa bismillah har sai da ya karanta Fatiha zuwa wala dhalin a kunne ne. Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad. Ya ce ni ya karanta mun wannan. To sai ya shiga taitayin shi dandana. Damfaruwarka da imamai akwai wannan madadin, akwai wannan madadin da wannan alaƙar na wayannan bayan Allah ne. Ma wajen mu shahidai ma ordinary shahidi Allah ya hana a ce musu matattu ko?
La taqul liman yuqtal fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Su wa'annan wa'anda aka ce a tafarkin Allah rayuwa ne, balantana waliyan Allah, balantana imamai wa'anda su ne hujja a doron ƙasa. To duk wanda ya ɗan faru da irin wayannan bayan Allah zai gani. Saboda haka magana a nan kan canza su maishe su aladu ko birai akwai magana. Shin zahirin birai ne? Dan hawa su suna tsammanin wayan ga biri asalin shi bai hude ne, a sanin birin na asali ne na halitta, ba bai hude ba. Ba za ka ci mutum ba a cikin uwanka ka hukunta shi ba. Don akwai masu cin biri ko babu? Akwai masu cin biri. To sun san biri asalin shi mutum ne, duk da akwai masu da'awan wai asalin mutum daga biri ne. Mu ba mu yarda da wannan nazariyar ba na Darwin, wayanda suke kirkira kawai shaci faɗi ne. Mutum jinshin shi daban, biri jinsin su daban, duk da ya kama da mutum amma ba mutum ba ne, irin halittarsa daban ne. Ala kulli hal, ya ce insha Allah idan muka isa surat Araf aya ta 163 za mu bayani mufassal dangane da wannan bayani din. Aya ta 61, Allah ta'ala yake cewa wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bih wallahu a'lamu bima kanu yaktumun. Wa tara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-suhta labi'sa ma kanu ya'malun. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. الآية الأولى من هذه الآيات الثلاثة، آية ɗaya daga cikin wannan ayoyin uku, آية 61، واستكمالا للبحث الذي تناولته الآيات السابقة، كمل بحث da ayoyin da suka gabata wanda suka tattauna حول المنافقين، tun ayoyin da suka yi magana kan munafikai, تكشف عن ظاهرة ازدواجية النفاقية عند هؤلاء، tana ƙara bayyanar da kashafi da fitowa ƙuru-ƙuru da ainihin izdiwajiya, shine fuska biyu na munafukai. Wa tunabbihu almuslimina, tana faɗakar da musulmi, ila annal munafiqin, cewa su fa munafukai, hina ya'tuna yatazaharuna bil iman, lokacin da suka zo su bayyanar da imani, wa qalbuhum yaghmuruhu al-kufr, alhalin zuciyarsu tana cika makil da kafirci. Wa yakhrujuna min indihim, suna fita daga wajen musulmi, indihim almuslimina, amma in za su fito daga wajen musulmi, wala in za su fita daga wajen musulmi sai su fita a matsayin wai su musulmi ne. Wala yazalu kufur yamla'u qulubahum, alhali kafirci ya cika zuciyarsu, suna munafuntar su ne. Haythu la yatruku mantiqal muslimin wa istidlalihim wa kalamihim fi nufusi haula'i munafiqin, dukkan hujjar da suka kawo musu musulmi da duk bayanai da hujjoji wa kama hankali da musulmi za su yi ma wayannan munafikan baya shiga zuciyarsu, wato baya tasiri ayi asarin yuskar. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa idza ja'ukum qalu, idan suka zo muku sai ka ji suna cewa amanna, mun yi imani, wa qad dakhalu bil kufri, a lokacin da suka shiga wajen ku dama da kafircin suka shiga, wa hum qad kharaju bi, kuma lokacin da za su fita ma da kafircin suka fita, ba abin da ya sauya. Sun zo muku da kafircin, suka fita da me? Kafircin su. Wannan abin al'ada ce ta addinai. A cikin addinai da ƙungiyoyi duk ana samun su jama'a. Za ka ga wani zai zo ya sami ƙungiyar ku koda ta siyasa ce, a asalin zahiri da shigo da kyakkyawan niyya ba, ya shigo ne don ya muku zagon ƙasa ya wargaza al'amuran. Wannan kuma shugabannin ƙungiyoyi dole su faɗaka. Wallahi sai da aka yi mana kwas na musamman akan irin waɗannan lamura ɗin da mahimmancin riƙe masoyinka na farko lokacin rauni. Duk da cewa ana iya samu A cikin masoyin farko manzon Allah akwai ɗan waɗanda su ne na farko da su aka sha wuya a farkon addinin nan, amma a ƙarshe an samu zamiyar kafa ko ba a samu? An samu. Duk fafutukar da aka yi da su aka yi. Amma bayan rasuwan annabi sai duniya ta ruɗo sun su, sai ga abin da ƙarshe ya kasance. Ana iya samu, amma kaɗan ne, nadir ne wannan. Amma lokacin da haka kawai kana tafiya ka akwai mukhlisanka na asali waɗanda tsawon shekaru tare kuke fafutuka a cikin rauni har Allah ya ƙarfafe ku, sai dare ɗaya wani wai dan ya fi ku babban takarda, ya fi ku babban mukami, ya zo da kuɗi, yana son ya fi aikin ku kuma ku sayar mishi. To sai dai in ba aikin Allah kuke yi. Wancan da aka fara da shi, sai sa annabi akwai wasu irin su Bilal, tsohon bawa ne, amma waɗannan bayin annabi ya riƙe su fiye da manya-manyan shugabanni masu asali ƙwarai, saboda ikhlasi addini. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya shigo tun farko yayi imani da tafiyar tun lokacin da baya tsammanin komai a tafiyar sai ne sai ikhlasi da neman yardan Allah. Bai taɓa tsammanin za a samu wata nasara a wannan tafiyar ba, sai yake tare da ita. To irin wannan an fi tsammanin ikhlasi a wajen shi. Duk da shaidan zai iya sawa in gabo ne ya yadda wani bare wanda bai san asalin tafiyar bai zo ya ruɗa shi. Ana iya samu haka kowa a samu, ana iya samu ya zama na wani mutum ya zo, kai ka daɗe da sanin annabi, ka san musuluncin nan, sai wani wawa ya shigo sai ya fitar da kai daga addini. To haka ƙungiyoyi ma na addinai ana yi. Shi ne a nan gurin Allah ta'ala yake gaya mana, ya ce wayannan dama yadda suka shigo tun farko ba su shigo da niyan musulunta ba, sun shigo da kafircinsu ne kuma suka fita da shi. Wali zalik, don haka ne yajibu alal muslimina, wajibi ne akan musulmi Allah yankhadi'u bi haula, kada su yaudaru da waɗannan allazina yatazaharuna bil haqqi wal iman, wanda zahirin su suke nuna gaskiya, sun yadda da gaskiya, sun yadda da imani. Wani lokaci kaga sun nuna sun fi kowa kishin aƙida. Inda gaskiya na kishin aƙida ka gani a aikace. Mu muna kimanta mutum ne da kishin aƙida gwargwadon yaya ake bin process ɗin ɗaga aƙida ɗin. An kawai kana cika baki, wannan ɗin da an koya mana kallon kawai mutum muke. Wani hanya kake bi wajen ganin aƙidar ka ta wanzu, ta samu ƙarfi ba tare da tawar gaje ba? A wannan ne za mu baka credit. Amma don zahirin maganganu da cika baki, wannan ba dole ba ne mai iman da shi. Wa yabduna alqabula li aqwali almuslimin riya'an wa kadhiba, su dinga nuna cewa sun yarda da maganar musulmi, amma riya ne kawai da ƙarya, ba da gaske suke yi ba. To ya kamata musulmi ya faɗaka. Wato akidu la ayatu anna almunafiqin, ana ƙarfafa cewa su munafikai mahma tafattaru ala nifaqihim, da yadda suka ɓoye a cikin munafincin su, fa inna Allah ya'lamu ma yaktumun, ai Allah ya sa abin da suke boyewa. Thumma tubayyinu al-ayatu al-ukhra ala'iman min naw'in akhar lil munafiqin, wasu alamomi daga wasu nau'in na munafikai. Fa tushiru ila anna kaseeran min ha'ula, tana ishara cewa da yawa daga cikin wa'annan fi intihajihim tariq al-isyan wa dhulm, a cikin yadda suke bibiyan hanyoyin sako da zalunci, wa aklil malil haram, da cin dukiyar haram. Kana iya gane wa'annan, za ka gansu waɗanda su kullum domai suna son a yi amfani da shi ne da duniya. Aiki kuke na Allah, amma su duniya suke wani lissafi a cikin wannan aiki ɗin. A ayyukan addini ana samun irin waɗannan baje-baje, malam baje-baje, kaga a shirye suke su sayar da tafiyar ku. Mu ma sai gashi Allah nuna mana muna kanan nan muka ga wasu yadda su ashe za su sayar da aƙida ne, za su sayar, suna ganin mun gaza, mun ƙi mu zama 'yan maula. Ga yadda ake yi, malamai suna zuwa ofisoshin gwamnati suna maula, suna sai da mutuncinsu da mutuncin tafiyarsu na addini. Don me mu ba za mu yi haka nan ba? Muna ai girman kai. Har kullum mukan ce idan akwai wani haƙƙi a constitution da urfance, al'adance, Da kowace hukuma ta kasance tana yi wa dukkan ƙungiyoyi na addini, to mun ma muna son wannan haƙƙi. Amma idan sai mun bi jagaliyanci, sai mun zama 'yan jagaliya, to mutum fa zai gama ofishin shi ba. Za mu je ni jagaliya ba sam. In abin da ya shafi aikinsa ne, abin da ya shafi wani abu, ko taya shi murna, ba mu da girman kai za mu yi, ko ba shi shawara akwai koren ɗin ba da shawara za mu yi, amma mu je maula ba za mu yi ba. To ashe akwai wasu da suke ganin duk waɗannan damammakin yanzu ƙungiyar Rasul Azam an san ta, ya kamata a yaka ne, ya kamata a yi wannan abubuwan dan. To muka ce a ba ta sayarwa ba ce, ba za a sayar da ita wannan waje ba, ballantana na cikin ƙasa. Wannan ta ahli baiti ce, ta zo ta wanzu ne, ana son ta wanzu da tsarkinta. Duk wanda yake ganin tsarkin wannan ƙungiyar da uslubin tafiyarta na tsarki bai mushi ba, to akwai ƙungiyoyi irin wacce yake sha'awa ya shige ta, wanda ta ita an ƙirƙire ta ne a asali ma don neman kayan masarufi, duk da cewa ana son ita ma a yi addini hidima, amma kuma hadafin a matakin farko awwalan wajen za ta in cika aljihuna, saniyan bil arab in dama ta zo in ma aqida hidima. Akwai wayansu sun kifa wannan, to sai ka je ku haɗu tare da su ku ci gaba da yin wannan. Amma mun ƙungiyar mu aqida ita ce fis, duk faɗi tashi, duk abin da muke ƙoƙarin yi, ya za mu yi mu fitar da aqidan mu daga duma, ya za mu yi bakin tantin da aka shafa wannan aqidar da sawun ɓarawon da aƙidar ta taka, mu fitar da shi, mu wanke shi. Ya za mu yi su kansu 'yan aƙidar su fahimci ma aƙidar su, su gane ainihin aƙidar da shi an cin nasu. Ya za mu yi al'umman da muke raye da su a Najeriya su daina mana mugun zato, ababen da ake ce musu shine aƙidar mu ya zama su ji a bakin mu, su daina ji daga ɗan ustazai da suke karanta hand out da wasu malamai wanda wasunsu wallahi Yahudawa ne. A nan garin naku wani ɗan uwa da ya fito daga jami'ar Islamiyya shi yake bani wannan labarin sama da shekara 10 da suka wuce, sama da shekara 10, tun lokacin ina Bolari a nan mai masauki na, yake bani labari cewa wani abu da muke ishara ya faru. Menene ya faru? Akwai wani lecturer a jami'ar Islamiyya, head of department ma na wani ɓangare ɗin, yana cikin ƙwararru. Ashe asalin shi bai Yahudi ne, bai Yahudi ne, amma Balarabe wanda aka haifa a ƙasar Laraba. Kun san Yahudawa sun bazu a ƙasashe. An taɓa samun shugaban ƙasar Isra'ila amma ba Farisi ne, ba Farisi, a Iran aka haife shi, sai da je zama shugaban ƙasa a Isra'ila. Sun bazu a ƙasashe, suna da yarensu, amma sun riƙe aƙidarsu. Shi wannan Balarabe ne. Shi lokacin da ɗaya daga cikin wa'annan 'yan ɗariƙa ne, kuma ya riƙe tarbiyyar shi ta ɗariƙa har ya gama jami'atul Islamiyya bai kauce ba. Suna cikin ɗalibansa. Ya gama appointment ɗin shi da abubuwan shi da yayi, yana son ya koma ƙasarsu. Ban san wata ƙasar ce ƙasarsu ba. Sai suka je ki sallama da shi, sai yake gaya mai ya keɓe wannan da ambato, ya ce sallolin da kake bi na akai akai, idan mun zo ka sake, saboda na fahimci kai musulmi ne na gaskiya. A tsawon shekarun da kuka ga nake tare da ku, ni ba Yahudi ne, ba musulmi ne. Ya ce wallahi shi ba Yahudi ne. Akwai yau ilmul hadis yake karanta da su. Akwai wasu hadisai ne da zo kawai ɗabbaka su. Kakannin su waɗanda suka sa Isra'iliya su nan sun ba su formula, sun san su a cikin littattafan musulmi.
Sun fi kowa fahimtar su, saboda asalin littattafan daga littattafan Yahudawa ne, kuma suna nan da yawa sun bazu a littattafan musulunci. To su za su zo su karantar saboda saita su akan irin abin da suke so su yi a musulunci da wannan, saboda daga ƙarshe su rusa musulunci ta hanyar hakan. Sai ga ya ce nawa musulmi ba ne. Ka rama duk wa'insu salloli, ka irga sallolin da ka san kana yi a bayana, an ka zo gidana ka sake su kawai. Kai tafi. Shi yake gaya wannan. So akwai mushkila sosai akan irin wayannan abubuwa ɗin dangane da mutum ya yi tsammanin mutum zai iya ɓoyewa ya shigo cikin musulmi ya yi wa musulunci ɓanna iyayen da yake so. Don haka ayar take tabbatar mana cewa ya kamata musulmi ya zama wayayye. Fatushiru ila anna kaseeran min ha'ula'i, cewa da yawa daga irin wayannan mutanen fi intihajin tariqal isyan wa zulm, a lokacin da suke bin hanya ta sako da zalunci, wa akalin mal haram, da cin dukiya haram, ya tasabaquna ba'dhum ma'a ba'd athar ukhra, suna musabaqa. Wa tara kaseeran minhum, daga da yawa daga cikin wayannan munafikan, yusari'una fil ismi wal udwan, suna gaggawa a cikin sako da zalunci, wa aklihim as-suft, da cin haram. Ay anna haula yasra'una al-khata, wayannan mutanen yasra'una al-khuta fi tariq al-ma'asi, suna gaggawa shiga cikin hanyar sako wa zulm da zalunci. Wa ka'annahum yas'auna ila ahdaf tasna'u lahum al-fakhr wal majd, kai ka ce hadafin su a yin addini da duk abin da suke yi shine tasna'u lahum al-fakhr, duk abin da za su zama sun samu abin alfahari da ɗaukaka. Ɗaya daga cikin abin da yake haifar da munafunci a tafiya wannan ne. Wa'inda suka munafunci annabi, ai za ka ga mulkin shi kawai suke kallo a jami'in musulunci. Su za su yadda a yi musulunci da sharaɗin ya zama a ƙarƙashin ikonsu. Idan ba su za su mulki a cikin musulunci ba, to sai dai a rusa shi. Shi yasa Quraisha suka dinga yaƙan annabi sai da aka ce su da yaki, kuma suke kwantan ɓauna. Murujin Zahab ya fitar, Mas'udi yana kawo cewa bayan an yi wa Sayyidina Usman bin Affan bai'a, Abu Sufyan ya shigo, ya yi tsammanin a ciki falon fadar gwamnati inda Sayyidina Usman bin Affan yake babu kowa sai dangin Banu Umayya. Ya ce, ya ku Banu Umayya, ku kadai ne? Sai ya ce, talaqafuha ka talaqqufil qurra, wallazi yahlif bihi Abu Sufyan la jannata wala nar. Yace ku dinga fasan fasan ɗin wannan shugabanci a tsakaninku kamar yadda ake cafan ƙwallo. Na rantse muku da wanda nake rantsuwa da shi, bai faɗi waye ba, ba wata aljanna ko wuta, ba wata aljanna ko wuta. Sun daɗe kuma ya tafi Uhudu, ya taka kabarin Hamza, yana cewa, ya kai Hamza, yau mulkin da kuka yaƙe mu a kan shi gashi na ya dawo hannunmu, kuma da sannu zai koma cikin tsatsanmu da ‘ya'yayenmu. Su a lokacin mulki suke kallo, mulki suke kallo. Saboda haka irin waɗannan mutanen dan neman ɗaukaka a shirye suke su yi komai. Wa yatasabaquna bima bainahum fi hadha at-tariq duna khajal aw haya. Kaga suna gaggawa a wannan hanyar, ba kunya ba tsoron Allah. Wa tajriru al-ishara huna, na ya dace a wata ishara ila anna kalimata ism, wannan kalmar ta ismi sabo, qad warada bi ma'na al-kufr, wani lokaci takan zo da ma'anar kafirci, kama warada li ta'ani jami'an anwa'i dhunub aidan, kama yadda tana zuwa da dukkan nau'o'in sabo. Wa bima annaha iqtaranat fi hadhihi al-ayat kalimat al-udwan, da yake a nan ta haɗu da kalmar ta'addanci da zalunci. Qala ba'd al-mufassirin, wasu malaman tafsiri sun ce annaha ta'ani Az-zunubul lati tadurru sahibaha faqat, wai tana nufin zunuban da yake cutar wanda yake shi kadai, ala aksil udwan, sabanin ƙetare iyaka da zalunci, allazi ya ta'adda qawrahu sahibahu ila al-akharin, wanda tanadin zalunci yana wuce wanda ya yi shi zuwa wasu. Kama ya hatamilu an yakuna maji'u kalmatul udwan, kama yadda akwai ihtimalin ya zama kalman udwani ba da kalmatul ism da ta zo fi hadhihi al-aya, wannan aya, min babi ma yastalahu alaihi bi dhikr, wanda ake ambaton shi ilimin balaga da ambaton cewa zikrul am qabla al-khas. Wa anna maji kalmatu suhut, kuma zuwan wannan kalmar ta suhut, ba'dahuma, bayan su, huwa min qabil zikr al-akhas, shi kuma cin haram wani akhas ne. Wa alai kenan fal qur'anu qad zamma al munafiqin, qur'ani ya zargi munafikai awwalan, a fadakin farko, li kulli dhanbin iqtarafuhu, kan duk zunuban da suka aikata, sun makhassasa baini kabirai lahuma fihima min khatar, lima fihima min khatarin, sannan ya keɓe manya-manyan zunubai guda biyu saboda irin hatsarin da suke ɗauke da shi. Wa huma zulmu akalil amwalil muharrama, shine zalunci da cin dukiyar haramun, sawa'un kana riba am rashwa am ghairi zalik, riba ne ko rashawa ko wani wannan. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallu ala Muhammad wa alihi tahirin. إلهنا نسألك وندعوك بأحب الخلق إليك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله. اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. اللهم اجعل عاقبة أمورنا إلى خير، وصل اللهم على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل علي من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Ba mu gushe ba, muna aya ta 61, inda muke tattaunawa dangane da munafukai da irin yadda aka yi magana kansu. Wa alaihi falqur'anu qad zamma almunafiqin awwalan li kulli dhanbin iqtarafuhu. So a matakin farko alqur'ani ya zargi munafukai akan dukkan zunuban da suke aikatawa. Summa khassasa zambaini kabirain, sannan har wala yau alqur'ani ya keɓe manyan zunubai guda biyu, wanda wayannan manyan zunuban su ne cin dukiyar marayu da kuma zalunci. Ya keɓe su da ambato lima fihi ma min khatarin, saboda wayannan zunuban guda biyu suna da hatsarin gaskiya cikin al'umma. Wa huma zulmu wa aklul amwalil muharrama, zalunci da cin kuɗin haram, shine da cin hanci da rashawan nan. Yau a dukkan gwamnatoci a duniya za ka samu ɗaya daga cikin abin da ke ƙalubalantar mahukunta yana da alaƙa ne da wannan. Duk gwamnatin da take so ta yi wa al'umma aiki, to dole fa sai ta takawa corruption birki, saboda in ba haka ba to zai zama lalita gwamnatin tana zirarewa aljihun wasu ɗaiɗaiku, su kuma fiye da bukatunsu ne. Kamar yadda muka sani, za su kwashe kuɗin ƙasar ne su tafi da su ƙasashen Turai, ƙasashen duniya, su gina kamfanonin da 'yan ƙasar ba za su mori wannan ba, su ma kansu ba za su mori wannan dukiyar ba. A ƙarshe kuma ƙasa ta wargaje, ta lalace. Don haka har kullum wannan suna cikin manya-manyan laifuka da Allah ta'ala yake magana a kansu, cin dukiyar marayu. Sai sa ne ya ce wa'annan azalincin sawa'un kanar riba am rashawa, Yace cin wannan kuɗin na haram ta hanyar riba ne ko ta hanyar rashawa, am gairi zalik, ko wani wannan. Wa khulasatul qawl, a dunkule dai, anna alquran alkarima, to alqur'ani mai girma, qad damma hadhihi aljama'a, ya zargi wayannan mutanen, min almunafiqin, daga munafikai, min ahli alkitab, daga ahli alkitabi, liwaqahatihim, saboda miyagun halayensu, wa salfihim, da girman kansu, wa ta'annutihim, da taurin kansu, fi irtikabi anwa'il afam, saboda aikata nau'o'i na zunubai, wa bil akhasi az-zulm wa akl al-mal al-haram. Yace musamman ma zalunci da cin dukiyan haram. Walikai yu'akkidu al-Qur'an qubha hadhihi al-a'mal, dan alqur'ani ya ƙarfafa irin munin yin wa'annan ayyukan. Qalat al-aya, sai ayat ta ce labi'sa ma kanu ya'malun, kar da abin da suka kasance suna aikatawa. Wata kullu ibarat kanu ya'malun, wannan bayanin da aka ce sun kasance suna aikatawa, ala anna hadhihi dhunub, yana ishara cewa wa'annan zunuban lan takun tasduru an haula'i sudfatan, a'a, wa'annan zunuban ba su kasance suna bullowa daga wa'annan mutanen kwatsam ba, a'a, zunubai ne wanda an daɗe ana yi, an saba da shi. Bal kanu yumarisunaha da'iman, sun kasance suna aikata wa'annan zunuban tintini dindindin, ma a suddi israri, sannan suka doge a kai. Dan mutum ya yi laifi a matsayin shi na ba ma'asumi ba, ya gaugauta tuba, wannan ba laifi ba ne, yana faruwa akan duk wanda ba ma'asumi ba. Amma abin da ke da laifi shine a yi laifin a ƙara maimaitawa, a dage a yi ta yi, a yi ta maimaita shi, shine matsala. Ba da zalika tuhammilu al-ayatu salisa ala ulama'ihim, aya ta uku sai tana kai farmaki wato akan malaman wayannan Yahudawan, allazina ayyadu qaumahum ala irtikabil ma'asi, wanda suka karfafi jama'a su kan aikata wannan sabon, bisukutihim, ta hanyar yin shiru ba sa gaya musu gaskiya. Wannan kuma shine hatsari. Dole malamai su gaya wa al'umma gaskiya, sawa'un wayannan talakawa ne ko shugabanni. In ba haka ba, duk abin da ya faru suna da laifi babba. فتقول الآية: لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت. Yace laula, da ba dan me yasa ne yanhahum rabbaniyun, rabbaniyai ba su hana su ba, wal ahbaru, da ahbaru, rabbaniyun suna jingina su malaman Yahudawa, da ahbaru malaman Nasara. Suka ce me yasa ba su hane su ba an qaulihim al-ism, daga maganar su ta sabo, wa aklihim as da cin dukiyar haramu. Wa qad asharna sabiqan, mun ishara a baya, ila anna kalimat rabbaniyun, cewa kalmar rabbaniyun hiya sigatu jam'in li kalimati rabbani, siga ce ta jam'in kalman ta rabbani, daga rabbu ne, al-mustaqatu min kalimati rabb, wanda aka ciro ta daga kalmar rabb, wa ta'ani al-alam, alim aw al-mufakkir alladhi yad'u an-nas ila Allah, ko mai tunanin da yake kira zuwa ga Allah. Lakinna qad utliqat fi kathir min al-halat ala ulama al-masihiyyin, sai da yawa ana kiran malaman kiristoci da rabbani, ay rijal din al-masihi, malaman addini na kiristoci an fi kiransu da rabbani. Amma kalimatu ahbaru, su kuma ahbar, fa hiya sigatu jam'i li kalimati hibr, shi kuma siga ta jam'i ne na kalmar hibru, wa hiya ta'ni ulama, ita ma tana nufin malamai, allazina yakhlifuna atharan hasana fil mujtama, wanda suke barin gurbi mai kyau a cikin al'umma. Lakin na utliqat fi mawarid kathira, ita ma an yi amfani da ita a gurare da dama, ala rijal dinil yahud, akan malaman addini, mazajen addinin Yahudawa. Amma khulu hadhihi al-aya min kalimati al-udwan, sai da wannan ayar ta ƙarshe, aya ta 63 ta wannan sura ta Ma'ida, Da ba a maimaita kalman udwan a ciki ba, allati waradat fil ayati qablaha, wanda ta zo aya ta 62. Faqad istadalla ba'dhum min zalik, wasu sun kama hujja akan me yasa ba a kawo ta a nan ba, ala anna kalimatul ism, cewa kalmar nan ta sabo, alwarida huna, wacce ta zo a nan, tashmilu jami'al ma'ani, ta gama dukkan ma'anoni, allati tadkhulu fi itari hadhihi al-kalima, wacce ke shiga kewayen wannan kalma din, min dimna al-udwan, daga cikin kalmar sako ai hadda zalunci da shishigi ya shiga ciki. Laqad waradat fi hadhihi al-aya ibaratu qawluhum al-ithm, kalman qawluhum allati takhtalifu amma waradat al-ayat as-sabiqa, wanda ya saba daga yadda ya zo ayat da ta gabata. Wala alla hadhihi isharatu, ya ce to tayi wannan wata ishara ce ila anna al-ulama mukallafuna birrad'i an-nas an an-nutqi, cewa malamai an kallafa musu kwaɓan mutane da hana su furci bima ya shubuhu dham min qawlin, duk maganar da za ta ƙunshi saƙo da zunubi na magana, to an kallafa malamai su hana mutane wannan. Shi yasa shari'a take hana zaman majalisa wanda babu tattauna ilimi a ciki. La khaira min najwakum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Duk wani gani da mutane suke haɗuwa su yi, duk wani zama da ake yi, matuƙar ba maganan wa'azi ba ne, ba maganan amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar ba ne, to wallahi wannan mazaunin sai sun yi shari'a da sha'ar lahira, sai ya zama nadama, sai ka ga tushen shako ne. Wa'inda suka fara asasa irin wannan majalisin shine daren Nadwa na Quraisha wanda suka yaƙi manzon Allah a Makka. Sunan ma gidan na Darin Nadwa. Mai ma'anar Nadwa? Kwamitin shura, nan ake zama. Duk wani makirci da yadda aka shirya kashe annabi duk a irin nan gurin nan. To shaidan yana sha'awar ya ga mutane suna haɗuwa suna tattaunawa, mafi yawa cin naman mutane, mafi yawa za ka samu a zagi wannan, a aibata wannan. To yau da gobe idan wannan ko babban laifi ne fa, ya fi zina. Wallahi gwanda zina sau dubu tsakaninka da Allah ne wannan, amma cin naman mutum shi akwai haƙƙin wani. Zina in ka tuba tsakaninka da Allah, Allah zai iya ji maka, amma banda wannan wanda ka zubar mai da kima, wanda ka ɓata mai suna, wanda ka ci mutuncin shi, wasu suna ganin girman shi, ka zo ka zubar. Wani lokaci a irin wannan zaman na majalisa ne za a shirya tuggu wanda za a iya tarwatsa addini. Duk wanda ya ba da forum ya mayar da gidan shi wajen zama na magulmata, ko ofishin shi wajen zama na magulmata, ko shagon shi na kasuwa wajen zama na magulmata, to wallahi kuka da kan shi ranar lahira. Babu alheri a nan. In ba ku manta ba, tun muna zaune a ofishin Lebo na sha muku wannan magana. Shekara nawa da suka wuce, tun 2004, 2004 a nan muka yi rayuwar iyali, sirrin nasarar ma'aurata a ofishin Lebo. Tun a nan gurin na yi ta maganganu a kan illar zaman dandali, zaman kashe wando wanda bai da wani amfani. Wasu mutanen ɗan lokacin da ya rage musu, ko su zauna da 'ya'yansu da iyali, ko ya zama harka ne na tattauna abin da za a bunƙasa addini. A'a, za a je a zauna a majalisa a zagi wannan, a zagi wancan. Wani wajen ma yana da muni, za ka ga gefen titi ne, saboda haka an mai da shi dandalin kallon matan mutane. Duk wacce ta wuce sai ai mata, ai mata wani kenan. Inuwa ka zo ka tara wa kanka masifa a ranar lahira, Allah kaɗai ya san abin da za ka, saboda duk kalman da kake yi, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, akwai su suna tsaye, da abin da ka rubuta ana faɗa. A ran lahira sai ka yi nadama akan abubuwan, duk abin da ka faɗa yana da haƙƙi, alaƙa da haƙƙin wani. Ka soki wancan, ka aiwata wannan, ka ɓaci wancan, ka tukka, ka ware, ka yi. Kuma shaidan sai ya yi amfani da wasu akan su kawo shaidana a cikin irin wannan. Kaga a ƙarshe an samu mutane. Idan taro ne na alheri, wannan ba matsala. Zan iya tunawa kwamitin nan albarkacin zaman kuruciya ne na ɗakunan gwagwarci aka samu da shi.
Amma da yake zaman da ake yi ikhlasi na ciki, sama da shekara 20 da suka gabata, a ɗaya daga cikin ɗakunan matasa, dukansu suna matasan su ba mai mata, sai zama na aka ce to a maimakon wannan zaman da muke yi ranakun Alhamis mu dinga addu'a mana. Zai kai 30 kafin a ƙwarai kuwa zai kai 30. Aka ci gaba da ƙirƙiran wannan yanayi, wasu su zo a ɓoye musu abin da ake yi, irin su Malam Bello ya ce sun daɗe su Malam Ma'azu suna mishi taƙiyya, sai ya zo sai ga an ɓoye, ba a so. Ashe wajen nan ana tattaunawa. A ƙarshe shi ne ya haifar da wannan natijar da muke gani. Zama ne na matasa na samari, saboda ne saboda a lokacin zama ne na takawa, zama ne na tattaunawa don a gina addini, ba zaman sharri da gulmace da rusa wani ba. Kuma Allah ya ba da zakakurin shugaba da tijo. Malam Ma'azu ya yi karatu na addini a Ahlul Islamic Institute a ina a Kano, ɗalibinmu ne. Lokacin da ya zo sai ya haɗu da 'yan uwa, sai ya zama nan mukhlisi ne, bai da munafunci ba. Duk wanda ya san abin da ya kafa community ya san wannan yana ɗaya daga duk wani mutum in ka zo kai magana wani sai ya ƙyale ka, sai ya kira wannan, sai ya ce maimaita mai ka faɗa. Wannan irin shugabancin gaskiya akwai buƙatar shi a kowane al'umma. Shi yasa kullum muke wa Malam Ma'azu addu'a, Allah ta'ala ya ƙara jaddada rahama a kabarin. Muna buƙatar irin wannan dattawan wayanda ba za su ba da kafar gulma ba, da yi da mutane, da shigar da abin da zai tarwatsa wa Ahlul Bait al'ummarsa, ya tarwatsa wa manzon Allah al'umma. Daga irin wannan maganganun ne ga Alqur'ani yana magana Yahudawa da malamansu da malaman masihai akan kuskuren da suka yi, suka ƙi su hana irin wannan miyagun maganganun. Ya ce me yasa Allah ya magana a nan gurin dangane da kalmar nan? Ya ce amma wannan kalmar ta udwani da ba ta, wasu malamai sun yi magana kan cewa dalilan da ya sa ba a sa udwani ba, alhali a sauran maganganun da suka zo sun zo da ita, qauluhum al-isma, ba don komai ba ne saboda ne wala Allah hadhihi isharatun, ya ce saboda wata ishara ne ila anna al-ulama mukallafun, cewa malamai an kallafa musu, Allah ya daura musu bi rad'in nasi, kan su kwaɗi mutane, anin nutuqi, daga furci, bima yashubuhu dhab min qawlin, da abin da zai zama akwai zunubi na maganganu. Ba abin da ya fi zunubi irin sukan mutane da ɓatanci a wajen shi da haifar da gaba tsakanin mu'minai. Akwai zunubi ko babu? Akwai. Kama hum mukallafun bi man'in nas, kama yadda aka kallafa musu su hana mutane an irtikabil amali sayyi, daga aikata miyagun ayyuka. Wala rubbama takunu kalimatu qawl, ya ce tayu kalman qawl da Allah ya magana, qawluhum al-isma alwarida huna bi ma'ana al-aqida, ya ce wani lokaci kuma ma aqida ake nufi. Ay anna al-ulama alladhina yahdifuna ila islahi ayya mujtama'in, ya ce malaman da suke da hadafi na ƙoƙarin ganin sun gyara kowace al'umma fasida lalatacciya, alaihim awwalan, to ya hau kansu a matakin farko, an yuslihu aw yughayyiru al-mu'taqadat al-fasida, su gyara su sauya aqidu lalatattu batattu allati tushi'u fi hadha al-mujtama, wacce ta bazu ta yaɗu a cikin wannan al'umma din. Sai za ku ga kullum a karatuttukan mu aqidar mayar da ahlul baitin Annabi baya da mayar da su bare a cikin wannan al'umma ta Annabi da yi wa saƙon Annabi tawaye. Annabi ya ce shi ga waɗanda ya sani, ga waɗanda ya bari, kuma ba a kan shi aka fara ba, balantana ce kabilanci ne. Allah ta'ala ya saba sanya saƙon annabawa a gidajen annabawan. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin zurriyatan ba'daha min ba'd. Haka Allah ta'ala ya saba yi.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Inna Allah astafa Adam, Allah ne ya zaɓi annabi Adam wa Nuhan, Da annabi Nuh. Wa ala Ibrahim, anan sai ba ce Ibrahim saboda an san automatically zaɓaɓɓe ne, sai aka zo gidan shi saboda ana so a ba ishara zuwa ga gidan annabi. Wa ala Ibrahim, da iyalan Ibrahim, wa ala Imran, da iyalan Imran, ko Annabi Musa, abin nan annabi Isa da annabi da Nana Maryam su ne iyalan annabi Imran. Suran ma sai aka sa sunanta alal alami ali Imran, kan iyalan annabi Imran, kakan annabi Isa. Zurriyatan ba'daha min ba'd, wannan zuri'an sashen suna tare da sashen. Allah ta'ala ya saba sanya aiki a gidan annabi, ba wai saboda an tsani sauran gidaje ba, a'a, saboda irin tsarkin da na genetic na tarbiyya da ainihin wannan gidan ya shawo a tsawon tarihi tun daga kakanmu na farko ya gangaro, su madarar tarbiyya ne a gidan. Ba zai yi gidan da ba a samu irin wannan madarar na tarbiyya ba ya zama ya ɗaukaku akan irin wannan gidan. Mu ma a cikin al'umma, ai musulunci ya koya mana in za ka yi aure ka je ina? Gida mai kyau. Manzo Allah yake ce muku iyyakum wa khadara'ud duman, na tsoratar da ke da ku daga reno, daga furannin juji. Khadara shine fulawoyi masu kore shar amma na juji. Sai sahabbai suka ce wa ma khadara'ud duman ya rasulullah, me ake nufi da wannan renon na juji? Sai ce almar'atul hasana, wato kaman fure ce amma da kwata, ruwan kwata ake shayar da wannan fulawa ta tsiro. Yace almar'atul hasana fil manbati su, mace ce kyakkyawa amma tushen ta mummuna. Gidaje ana da wannan genetic din. Wani lokaci akan samu a cikin zuri'a Allah ya fitar da yukhrujul hayya min al mayyit, kamar yadda aka fitar a cikin tsatson su Yazidu. Akwai Muawiya, Muawiya Sani wali ne daga cikin waliyan Allah, muna mai addu'a. Jikan Muawiyan awwal ne, jikan Abu Sufyan ne, amma ranar kwanan shi 40, ran da aka naɗa shi bayan halakar Yazidu mahaifin shi, ya fito ya yi huɗu ba tun da ya shiga gida suka ɗirke shi da guba, ya soki kakansa, ya soki babansa, ya ce wannan abin takaici ne. Ya ce kakana ya ja da Amirul Mu'minin, ya san shi ne mai gaskiya, mahaifina wanda ya fi kowa rashin albarka, ya ce ya ja da jikan annabi ya kashe Imamu Hussein. Ya ce kuɗin nan kun san halin da yake ciki, ba sai an faɗa ba. Ya ce yanzu ku lallabo ku zo, ni ma kuna son in ɗauru akan wannan. Ya ce ba ni ba wannan, ba da ni ba. Ya barranta daga wannan. Ya ce Allah ka gani na barranta daga irin abin da kakanni na suka aikata wa 'ya'yan annabi. Ya bari suka ba shi guba suka ɗinke shi ya yi shahada. Tun da ya shiga gida ya fito kwana 40 kawai. So kaga a gida ne mummuna, amma mutum yana iya bujirewa ya fita daga wannan tsatsan ya fice sakamakon ne ƙarfin tarbiyyar da yawa kansa. Ba inda aka yi lizumta ma don gidanku ba ku gaji halin girma ba, kai ka zama ɓatacce. Sai dai wani lokaci idan aka ga mutum ya shigo yana bibiya. Lokacin da muka samu matsala akan yan uwanmu waɗanda suka nemi su ruguza ayyukanmu, wallahi sai maganganun suna fitowa. Wannan ɗalibin namu gardi, wanda na gaya muku gardi ne zo, suna ce mai akawa gardi ne. Ga yadda ya fara daga zero, ga irin yadda na ɗauke shi 1997 na danka wa Malam Sale, ga irin yadda ya sa shi karatu har sai da ya zama yana da master. Daga baya sai ga shi danginsa suna gaya mana, suka ce ai tun farko da muka ga kun sa shi a gaba muka san za ku fail, ba ku san genetic ɗin shi ba ne. To yanzu muna bin diddigi, akwai al'umma ƙungiyoyi, wallahi sai da malaman suka gaya mana wannan cewa in kun san asalin mutum bai da kyau, kar ku sa shi cikin shugabanni a cikin tafiyar, zai zama yana da matsala wannan datti. Saboda ahlul baita suna da tsafta. Duk mutumin da bai da tsafta, akwai abin da ake cewa khubsu tina.
Asalin mutum akwai datti, to wannan dattin zai iya bibiyarsa, kaga yana ƙoƙarin yawa Ahlul Baiti zagon ƙasa, sai idan yayi tarbiyyar gaske irin na Muawiya Sani. To yawan wa'inda ke yin haka ko ba su da yawa, sai wanda Allah ya azurta. Don haka idan ka ji mutum ka bibiya duk abin da za ka yi ka gani. Akwai lokacin da aka gaya mana wa'annan wallahi suna musu a ofishin media na Wahada na Malam Muhammadu Gadon Ɗaya, sai ga shi ashe sun sha tattaunawa cewa anya kuwa da tsakanin Yazid da Imam Hussein wanne yafi a 40 din da muka gane su. Wallahi mu muna ganin gaskiyar lamari kawai ana faɗa ne cewa wani wai Imam Hussein ne nasara, wata nasara, alhali gwamnati da inda take ga hawa. Wallahi sun faɗi wannan, shaidu amintattu, mutumin da muka shekara wajen 17 muna karantar da shi aƙida, yana da wannan tunanin, genetic ɗin shi ya ebe shi. So idan kuma a nan Gombe ku dinga bibiyan asalin kowa, ku dinga bibiya billahi da saboda kada wasu masu asalin datti a genetic ɗin su zo su wargaza muku ayyuka. Mu ba za mu, mutum zai iya canzawa ko da genetic ɗin shi kai ko ɗan zina ne zai iya zama the best, amma lokacin da kaga dattin ya fara bibiya, to ka gano daga inda ya fito. A nan gurin bai kamata ku amince da shi, ku ɗauki amana yadda ba za ka ɗauki amana dukiyarta da abin da kake ba shi kima ka danga wa mutumin gurɓatacce kha'in ya rusa ma ba, to dan da za ka ɗauki addini ka ba irin wayannan mutane? Bai kamata ka ba da amanar addini, amanar tafiyar albaiti ga wayanda ana shakkuwa asalinsu ba, bai kamata ba. Kuma wallahi yana iya bibiya ta wannan, saboda Imam Sadi ya gaya mana, ya ce idan ka ga mutum ya damfaru da wannan gidan, to yana da nau'i na tsarki. Ku je ku tambaye, ku gode wa iyayenku mata, babu ha'inci a tsakaninsu da iyayenku. Amma lokacin da kaga mutum duk yadda aka bi yana da wani nau'i na datti, ya kasa sallama a albaiti, to in ka ji asalin shi akwai wani nau'i na datti wanda dattin nan ne yake kange shi, yake fusgar shi, ya fi sancan, ya fi sancan. Allah ta'ala ya ganar da mu, ya kare mu daga masu datti. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Muhammad wa ali Muhammad.